Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 30 ga Yunin 1988 aka raɗa ginin Rediyo Kano sunan Bello Ɗandago. Gwamnan jihar Kano Group Captain Muhammadu Ndatsu Umar ne bikin raɗin sunan bayan da ya sake inganta ginin gidan rediyon. Alhaji Bello Ɗandago yana daga cikin 'yan arewacin Najeriya da suka fara aikin rediyo, kuma shi ne shugaban gidan rediyon Kano na farko. An haife shi a shekarar 1903 a garin Fagwalawa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ya yi makarantar elementary da middle a birnin Kano, sannan ya tafi kwalejin Katsina daga 1927 zuwa 1932. Daga nan ya fara koyarwa a makarantar middle ta Kano, inda har ya shugabance ta. A nan ya nuna gwanintarsa wurin sarrafa harsunan Hausa da kuma Ingilishi. Hakan ta sa a zamanin yaƙin duniya na biyu, Turawan mulkin mallaka suka tura Bello Ɗandago da Isa Kaita ƙasar Ghana domin yaɗa farfaganda cikin harshen Hausa. A kullum akan ba su rahoton yaƙi da Turanci su fassara zuwa Hausa, sannan su gabatar wa masu sauraron rediyo. Da yake mutum ne shi mai raha ga kuma rashin tsoro, sai da ya nuna Turawan cewa shi ma fa ya san kansa, saboda ko da yaushe za a kawo musu rahoto sai a ce dakarun ƙawancen Birtaniya sun kashe Jamusawa kaza. Ashe Bello Ɗandago yana ta ƙidaya adadin da ake ba su suna sanarwa al'umma. Wata rana da ya isa wurin aiki, sai ya ce da Turawan ofishinsu yana taya su murnar samun nasarar yaƙi, kuma shi tuni ya ɗaure kayansa sai gida. Suka ce masa ina, ai yaƙi tukunna ma. Sai ce ai kawo yanzu sojojinku sun gama kashe al'ummar ƙasar Jamus baki ɗaya idan aka yi la'akari da adadin da kuke gaya mana. Sai fa Turawa suka yi tiris. Daga nan fa suka fahimci da wa suke mu'amala. Lokacin da aka buɗe gidan rediyon Kano a 1947, sai aka naɗa shi shugabanta na farko. A shekarar 1949 aka naɗa shi sarautar wakilin waje, wato mai kula da yankunan da ke kewayen birnin Kano, amma banda cikin Badala. A 1952 kuma aka ɗaga likafarsa zuwa sarkin dawaki mai tuta, kuma ɗaya daga cikin masu zaɓen sarki. Da shi aka zaɓi Sa Muhammadu Sanusi na ɗaya a matsayin sarkin Kano a shekarar 1953. Bayan da aka mayar da shi sarkin dawaki, sai aka ba shi hakimin Gwarzo. Bayan ya shekara 2 a can, sai aka dawo da shi hakimin birnin Kano kuma babban ɗan majalisar sarki. Daga bisani aka mayar da shi zakirai da Gezawa, kuma a lokacin da ya rasu shi ne hakimin Jahun. A ɓangaren siyasa kuwa, Bello Ɗandago ne ya shugabanci taron jam'iyyar NPC, inda aka zaɓi Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a matsayin shugaba. Ya yi ɗan majalisar wakilai ta Arewa da ke Kaduna da majalisar wakilai ta ƙasa da ke Legas. Ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban majalisar tarayya da kuma mai tsawatarwa 'yan majalisa na jam'iyya mai mulki. A nan ma ya yi shuhura wurin iya jawabi tare da barkwanci. Duk lokacin da hatsaniyar siyasa ta ɓarke a majalisa, da ya yi wani barkwancin sai gida ya fashe da dariya, kowa kuma sai ya dawo hayyacinsa. Gwamnatin tarayya ta kuma naɗa shi shugaban hukumar sasantawa tsakanin ma'aikatan ma'adinai da kamfanoninsu. Alhaji Bello Ɗandago ya taɓa zama ɗaya daga cikin daraktocin hukumar yaɗa labarai ta gwamnatin tarayya, wato NBC a Legas. Kuma lokacin da aka buɗe NTA Kano, shi aka naɗa shugaban hukumar daraktocinta. Ya rasu ranar Litinin 25 ga watan Afrilun 1977. Da fatan Allah ya ji kansa da gafara. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.